Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel din mai suna Age of Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zamu na bayani ne wato hanyar zamu fara samun kuɗi online. Duk da mun sanin cewa wannan channel ta Age of Global TV ba ta kawo bidiyo na yadda ake harkan samun kuɗi, amma wannan ta yi deciding cewa binciken da ta shiga da ta yi na kwana 2 kan cewa ta fara kawo muku wato bidiyo na yadda ake fara samun kuɗi wato online. Yanzu har yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin wa ko ta kalma ta alamun subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna ƙararrawa. To da ka zaran wannan channel ta Age of Global TV sun ɗaura bidiyo, za ringa sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dan uwa, shiga mu fara yin bidiyo. So kamar yadda kuke gani, website da muke mai bayani wato akai yau na kamar ana ce da suna wato ok.io. Kamar yadda kuke gani, shi zamu yi bayani akai wannan website din. Kamar yadda kuke gani, ana zuwa a ɗauko link ne a zuwa shorting din shi akan wannan website din, daga nan kuma zaka samu sai a biya. So kamar yadda kuke gani, farko dai idan ku shiga website din, zai kawo muku wata fuska ne kamar haka. Kamar yadda kuke gani, zai ce mana "Sign in to start your season." Kamar yadda kuke gani, idan ina da account ne, ni yanzu ban da account ne, zan shiga nuna mana wato yanzu zamu buɗe account ne. To zamu zo mu yi click inda aka ce wannan "I don't have account". Zamu taɓa inda aka ce wato create account kamar haka. So macin zai kai mu wato page da zamu yi create na account. Kamar yadda kuke gani dai, bancin ya kawo ku page, za ku zo kallon inda aka ce wato username, email, password and repeat password. Za ku sa username ɗinku ne, sai kuma ku zana sa email ɗinku da password ɗinku. Bancin kun gama, za ku zo ku taɓa inda aka ce wato alamar submit ɗin nan. To ni already daman yanzu ina da account, daman na gaya mana ne zamu mu buɗe account. Zamu zo taɓa inda aka ce wato log in ɗin nan kamar haka. So bancin zai kai mu wato cikin dashboard ɗina ne da zai mana sauran wasu takaitaccen bayani. So kamar yadda kuke gani, zaka zo dai ka sa wato email naka ne ko username naka da kai amfani da shi da password din shine na login naka, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wato sign in. So kamar haka zai kai ne wato sign in, zai sign in ina wato zuwa cikin dashboard ina ne wato na account ina na OKO. So yanzu kamar yadda kuke gani, idan ya kawo cikin website din, za ku kalla yanzu ina ga earning da na yi. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine abun da ina tunanin na samu da website ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato total earnings ina. Kamar yadda kuke gani, da da ina ka kalla total, an ce total earning ɗin nan shine abin da ka samu, kuma da average shi ma yana wani tunanin $1 ne. So kamar yadda kuke gani, wanda website din ne yake aiki, kamar yadda kuke gani, za ku je ku ɗauko wani link ne, sai ku zo ku sa wato a cikin wannan website din, kamar yadda kuke gani kamar haka nan. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu bari dan mana wato takaicin bayani da zamu gane. Bari mu je mu ɗauko wani link, sai mu zo mu gwada shooting din shi a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za mu zo mu taɓa wato mu gwada rubuta wato kamar haka nan, mu ce Xender. So kamar yadda kuke gani haka nan, gurin zuwa mu ɗauko wato link na Xender. So yan kamar yadda zai kawo mana page da zamu ɗauki wato wannan, sai mu zo nan wajen mu taɓa yadda aka ce wato alamar wannan wato wannan na Xender nan. Kamar da kuke gani kamar haka nan, zamu shiga sai mu ɗauko wato mu ɗauko link ɗin shi. So kamar yan uwa, mu dan jira shi ka to dan buɗe wato sai mu samu wato mu ɗauki link shi. Kamar mutum bacin ya buɗe, idan kuna so ku ɗauki link ɗin shi ne, za ku taɓa inda aka ce wato wannan kamar alamar sunan Xender ne. Za ku zo inda aka wato aka clicking wato kamar alamar wato alamar copy a nan wajen, sai mu taɓa wato mu yi copy, sai mu koma inda aka ce wato dashboard namu na wannan oko.io nan. Kamar da kuke, zai mai da mu dashboard ɗin. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu ya dawo da mu wato dashboard na OKO. To kamar yadda kuke gani, zamu zo mu ne inda muna so mu yi shorten link ɗin, sai mu zo mu sa wato a cikin nan wajen, sai mu yi clicking haka ma haka nan, sai mu danna posting. To kamar yadda kuke gani, gashi nan dai Xender Pro ya abu na HTTP. So mu zo mu taɓa inda aka ce wato shorten a nan wajen. Ban mu taɓa shorten, kamar yadda kuke gani, yanzu ya bamu wani link a nan wajen. So za mu copy wannan link ɗin ne kamar yadda kuke gani. Mun ci mun copy wannan link. To kamar yadda wannan link yake aiki, kamar yadda kuke gani, za mu je mu ne wasu different Facebook group da sauransu. Za mu je mu faɗa wa mutane akan cewa ga sabon Xender ya fito, ga duk wanda yake so wato ya yi downloading ɗin shi, ga link ɗin shi. Wannan Xender yana da matuƙar amfani, yana kaza, yana kaza. To mutum idan ya ga abin ya burge shi, zai ce, "Ah wow, Xender zabo ya fito." Zai yi clicking akai, kuma sannan zaka samu kuɗin ka, kuma sannan shi ma zai shiga downloading ɗin abin da yake nema. So idan kuma ka lokacin da ka kai withdraw, minimum withdraw wato na wannan website ɗin wato $5 ne. Idan kuɗin ka kai $5, zaka iya zuwa ka cire. So kamar yadda kake ne, zaka zo wato $5, sai wannan 5 na wannan 0 na gaba ne ya zama 5 tukun zai ka cire. So kai idan kana so ka withdraw, zaka zo ka taba inda aka ce wannan layi guda uku ne. Idan ya kama wayannan links ɗin nan, zaka iya zuwa kai wani setting a nan wajen, irin su manager link, su abin referral waye. Referral ɗin nan kamar kana so ka gayyaci mutum ne, duk lokacin da ya sayi wani membership plan, kai ma zaka samu wani commission daga cikin abin da task da ya complete. So kamar yadda kuke gani, zaka zo ka taba inda aka ce wato alamar withdrawal nan, kamar lokacin da ka kai wato matakin da zai yi ka cire kuɗin ka, wato ka kai $5. Idan kana so ka cire kuɗin, to zaka zo ka clicking da aka ce wato alamar withdraw ne a nan wajen. So yan uwa, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine wato withdrawal page da zai kawo ku page da zai faɗa muku total ɗin da kuka yi. Kamar yadda kuke gani dai, balance ina, kamar yadda kuke gani, abin da na samu, ina tunanin wannan shine wato 7.000000 shine ina tunanin abin da na samu. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu ku ina idan har ya kai wato wannan 5 na gaban nan, 0 gaba ne ya zama 5, zai yi in cire. So kamar yadda kuke gani, idan kana so ku yi withdrawal, za ku kalla da aka ce wannan withdrawal fund, za ka kalla when your account has reached the minimum amount of $5, you can withdraw it. Kamar yadda kuke gani, za ka yi withdraw din shi, kuma suna da wato ina ga PayPal account zai kai withdrawing shi. San dai mafi yawancin ku da kuna da PayPal account, zaka iya zuwa kai withdrawing zuwa cikin PayPal account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, za ka karanta kuma da abubuwan da kake bukatan kai kafin nan kai withdrawing. Zaka zo ka taɓa alamar withdrawing nan, jin akwai wani abin da kake so kai ma zai faɗa ma wato abin da zaka fara kai completing din shi kafin ka samu kai withdrawing din wannan kuɗin naka. So kamar yadda kake gani a nan wajen, suna cewa "You should fill your withdrawal information for your profile setting." Wato suna nufin cewa da sa bayanan wato PayPal ina yanda za in lokacin biya yayi kawai za a tura min kuɗi na ne. So kamar yadda kuke gani, zan iya zuwa cikin settings da sauransu in yi wayan nan setting din. Kamar yadda kuke gani, zaka iya zuwa ka taɓa inda aka ce wato profile ɗin nan, ka canza change password, change email ɗin nan ko, amma za mu taɓa cikin inda aka ce wato alaman profile ne, domin yana tunanin wayansu bayanan ma na wajen. So kamar da ke nufi, abin da suke nufi a nan wajen, wannan shine wannan abin da zan yi, wato zan cike kamar zaman kuke, zan sa sunana ne a nan wajen, in sa last name, in sa address ina, zan sa city, ka sa wanda ka sa zip code ɗinka da sauran, kuma ka sa lambar wayarka. Sai ka zo wajen ka yi choosing ɗin wani kalan abin nan withdrawal ina tunanin za a biya ka. Kana so ka biya ka PayPal ne ko kuma kana so a biya ka wato a Bitcoin da Skrill da sauransu. Amma mu da mu muna amfani da wato da Bitcoin ne kawai, za mu iya sawa wato kawai a biya mu a Bitcoin kamar haka nan. So za mu zo mu sa wato amount da muke so abin nan withdrawal account ɗin nan, wato za mu sa wato account namu na Bitcoin namu. Na san kowane Bitcoin account yana da wato wannan ɗin shi, yana da wato account lambar shi, wato wannan abu da zaka posta nan sai a biya ka ciki. Zaka ga wasu bayanai na wajen, sai ka taba inda aka ci alamar submit. So kamar da kuke gani dai, yanzu zan cika wannan bayanai na wani kamar da kuke gani da sauransu. So kamar da kuke gani dai, dannawa ɗaya nayi, kamar da kuke gani komai dai yayi ya ciccike wa form ina. So kamar da kuke gani, zan canka ƙasar da nake ne. So da ke mu mana Najeriya ne, so zamu je mu nemi Najeriya ne, sai mu sa wato a Najeriya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu yau. So yawa kamar da kuke gani dai, yanzu ina tunanin mun samu ƙasar mu wato game da shi kamar kuke gani da Najeriya na wato. Kamar kuke gani, za ku cika form kamar da kuke gani da sunan ku da kunku da address. Address ina ga tunan optional ne, ba sai kun sa shi ba. Za ku zo ne kawai ku sa wato a nan wajen ɗin za ku zo ku sa wato abin account naku wato na Bitcoin ɗinku ne na wajen. So kamar da kuke gani dan uwa, zan je ɗauko account ina na Bitcoin ina ne, sai yanzu sa nan wajen. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan dai shine Bitcoin account ina, wato kamar yadda kuke gani a wajen, kowane Bitcoin account yana da wannan. Sai ku zo ku yi clicking, sai ku taɓa inda aka ce wato alaman copy. To bancin na yi copy haka nan, sai in koma wato cikin website na OKO. So bancin na shigo cikin website na OKO kamar da kuke gani kamar haka nan, sai ka zo ku taba inda aka ce wato abin nan withdraw account ɗin nan, wato account da zaka withdraw, sai in danna hakan nan. So kamar da kuke gani ya kawo hakan nan, sai in danna post. So kamar da kuke gani, ga link ɗin da yanzu ya shiga hakan nan, kamar da kuke gani ya yi filling. So kuma idan baka amfani da wannan, zaka iya zuwa ka canja nan ka sa wato kana amfani da PayPal ko kuma wani kusa email ne, email ɗinka ne shine wato withdraw account ɗinka, zaka sa email ɗinka ne wajen. Amma ni Bitcoin ne, zaka sa wannan link na Bitcoin a nan wajen ne. So ban cika kamar gani, ban cika gama cikin wannan bayanin kamar yadda na cika nan, zaka zo ka taba inda aka ce wato alaman submit a nan wajen ɗin nan kamar haka. To ban cika danna alamar submit, zaka dan bashi lokaci ne wato ya gama loading. So dai kamar da kuke gani yan uwa, yana ce wato "Profile has been updated", wato haka na nufin cewa kenan wato yanzu na riga da na yi wato wannan din, wannan na account ɗina kamar yadda kuke gani, wato ya riga da yayi wato submission ɗin ya riga da yayi kenan. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu dai bayanai na yan uwa dai ya gama cika a nan wajen kamar yadda kuke gani da sauransu. Bitcoin account ina riga da ya gama saituwa. Yanzu nan gaba kawai idan tashi yin withdrawal, kawai zan zo nan yin withdrawal kamar yadda gani da aka taba alaman withdrawal nan, zaka zo ka taba. So bancin ya kawo, kawai zaka zo kawai ka taba yadda aka ce withdraw ne kamar yadda kuke gani kamar hakan nan, sai ka taba OK. So kamar yadda kuke gani, suna ce min wato "Withdrawal amount should be equal or greater than $5." To haka na nufin cewa kenan banda wato wannan wato abin bai kai da zan yi samun cire kuɗin ba kenan, wato dole sai na bari ya kai $5 kenan. So kamar yadda kuke gani dai, wannan da shine na website ne yake amfani. So kawai zaka ɗauki link ne ka je kai shorten din shi, wato ka je ka sa link ka mai da link din gajere, sai ka kai wani website ka je ka musu talla, ka ce musu ga wani ke su download din wani application ko kuma ga wani sabon website ya fito na samun kuɗi da sauransu, ka musu wani bayani dai inda su jabin ya gamshe su, sai ka ce musu in kana so su yi register na kaza, su danna wannan link din zai kai su su yi register karatu. Mutum haka nan idan ya gani zai clicking akan link, kuma kai ma zaka samu kuɗin ka. Wannan shine hanya mafi sauƙi na samun kuɗi wato a 2021. Shine wannan channel ta Egypt Global TV ta shiga ta muku bincike domin ta kawo muku. Idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin uwa, akwai ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna ƙararrawa. Da haka da zaran wannan channel ɗin ta Egypt Global TV sun ɗaura bidiyo, za ringa sanar da kai. Idan kuma bidiyon ya burge ka dan uwa, ka taimaka ka danna mata alamar like, domin haka na taimakon ne na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kana so ka ci gaba da kallo dan uwa, ga wani bidiyo a nan wajen, zaka yi clicking ɗaya daga cikin wayannan bidiyoyin sai ka kalle su domin samun wani abubuwan da ya danganci na rayuwa ta Egypt Global TV. So yan uwa dai, wannan shine da ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku wato cikin bidiyo na gaba. Mun gode.